Duk wanda a cikin ku yake ji da mara kunya ne shi, musamman waɗanda suke goyon bayan Mejo Hamza Al-Mustapha, kamar yadda na taɓa fafatawa da ku a baya. Yanzu zan gaya muku maganar ƙarshe dangane da idan na yi magana kan wanda nake ganin ni a wurina mutumin kirki ne, kuma na zayyano ayyukan alkhairin da yake, kuma na masa addu'a a kai, kuke kafe ni ku zage ni. Yanzu ina so in yi maganar ƙarshe da ku, wanda in ba ku yadda ba, to ni da ku za mu sha ta layi. Babu a cikinsu wani guda ɗaya wanda muka yi wata rashin gaskiya sai muka ce a nemo shi saboda ya mana kwaba. Duk cikinsu babu. A ƙarshe kenan, dangane da mutanen da suke ta zage-zage, suke ta yin maganganu irin waɗanda ba su dace ba, kasancewar dan na yi addu'a ga ɗaya daga cikin sanatoci, kuma wanda yake mai ƙoƙari, wanda yake mai taimaka al'umma, wanda ake gaya masa Sanata Shehu Buba. Bayan wannan kuma ne magana akan su irin su a ministan tsaro Alhaji Bello Matawallen Maradun, su ma duka na haɗa su a ciki, da irin su Malam Nuhu Ribadu, na haɗa su na ce mai musu addu'a da fatan alkhairi, kasancewar a yanzu a cikin gwamnatin Tinubu su kaɗai suka rage mana, musamman a waɗancan guda biyu a ɓangaren tsaro. Sai na ga waɗansu suna ta zagi. To abinda ban fahimta ba shine, shin zagin ku ban san ba ko zai canza min ra'ayi, ko kuma da zagi ne zan fahimci cewa abin da nake faɗa na ayo waɗannan mutanen addu'a da fatan alkhairi ba daidai ba ne. Kun san zagin ku babu abin da zai sa, musamman addu'a da ne ga Sanata Shehu Buba, wanda yake neman gwamna a yanzu a jihar Bauchi, wanda kuma muke roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa ya kai gaci. Wannan ka ba wanda ya sai hana mu faɗa. Kuma duk wanda a cikin ku yake ji da mara kunya ne shi, musamman waɗanda suke goyon bayan Mejo Hamza Al-Mustapha, kamar yadda na taɓa fafatawa da ku a baya. Yanzu zan gaya muku maganar ƙarshe dangane da idan na yi magana kan wanda nake ganin ni a wurina mutumin kirki ne, kuma na zayyano ayyukan alkhairin da yake, kuma na masa addu'a a kai, kuke kafe ni ku zage ni. Yanzu ina so in yi maganar ƙarshe da ku, wanda in ba ku yadda ba, to ni da ku za mu sha ta layi. Kuna da mutanen da kuke ganin kuma mutanen kirki, idan kuka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to ku na ku kolul wallahi ba zai yi ba. Abin da nake so da ku, Mejo Hamza Al-Mustapha da kuke ganin a gurin ku ya kai ya tumbatsa ya isa, za ku iya mara masa baya, za ku iya yin komai saboda shi. Ni ban ga laifinku ba, kuma ni ma bakinsa nake ba, kuma ba tsanarsa ne ba. Amma babu a cikin ku wanda ya isa saboda yana son ya tallata Mejo Hamza Al-Mustapha da zai zo dan mun ce ai wa wani sanata addu'a saboda yayi wani abun kirki, kai tsammanin cewa zagin ka ko maganganun ka na banza zai sa mu fasa. Ba ni da lokacin ku. Idan kuka kuskura kuka ci gaba da fitowa ku zage mu, ni ba zan zagi kowa ba a cikin ku, ba zan yi zagi ba. Amma ina mai tabbatar muku da cewa kamar yadda ne muku a baya, yadda kuke ganin Mejo Hamza Al-Mustapha wali, mu za mu fito mu tabbatar da duniya shi ma ba wali bane. In kuna ganin akwai waɗancan masu laifi ne, shi ma za mu fito mu tabbatar da duniya shi ma akwai abin da ake kallon sa a matsayin mai laifi ne shi. Amma ba wannan gabar muke ba, sai dai in kun ce a tafi haka sai mu tafi. Kawai ina shawartar ku, waɗannan masu irin wannan gangancin da haukan, ku yi damuwar ku, mu ma mu damuwar mu. Kuma kamar yadda na faɗa, Sanata Shehu ba har gobe mu ba za mu fasa yi masa addu'a ba saboda ayyukan alkhairi da yake yi ba dare ba rana. Ba wanda kuma sai a cikin ku ya samu mu fasa mu daina, babu shi. Haka Bello Matawalle, babu wanda ya ya hana mu in an ce dan ta'adda ne shi mu fito mu ce ƙarya ne. Babu wanda a cikin ku ya isa idan aka yi wa irin su Malam Nuhu Ribadu sharri mu fito mu kare, domin cikin mu ne muke burma wuka. Mu yan arewa ne kuma musulmai. Waɗannan mutanen su kaɗai ne suka rage jajirtattu cikin gwamnatin APC a yanzu. Su kaɗai ne duk wani musulmin da wani abun da ya dame shi ya rasa yadda zai, abun da ba karya doka ba ne amma ake so a zalunci mutum, su kaɗai ne ka isa kai magana da su, su duba yadda ya kamata su yi maka adalci. Babu a cikinsu wani guda ɗaya wanda muka yi wata rashin gaskiya sai muka ce a nemo shi saboda ya mana kwaba. Duk cikinsu babu. Kuma in akwai a cikinsu, wani cikin yaransu ya fito ya ce, eh, kun yi wata rashin gaskiya, kuka nemi agaji a gurin wane ko gurin Malam Nuhu Ribadu ko gurin Matawalle ko gurin Sanata Shehu Buba. In akwai wani ya fito ya faɗa. In kuma ana ganin mu muna zuwa maula gurin waɗannan mutanen, kar a rufa mana asiri, yaran su su fito su ce suna ganin mu muna zuwa karɓar wani abu.
Saboda haka mu muna nan tare da mutanenmu waɗanda suke cikin gwamnati a kowane ɓangare suke. Ba za mu yarda a ci musu mutunci ba a lokacin da Kiristoci suke yin covering ɗin nasu, a lokacin da 'yan kudancin Najeriya suke covering ɗin nasu, ba su yarda a taɓa su ba, kuma ba sa taɓa su, ba sa ci musu mutunci. A lokacin da mu namu waɗansu suke ganin cewa ya kamata a ci mutuncinsu, ya kamata a yi musu ƙazafi da sharri, ƙarya kuke yi. Saboda haka saƙona na ƙarshe da ku, ko dai idan muna wa namu addu'a waɗanda muka yarda cewa mutanen kirki ne a gurin mu, ku ƙyale mu, ko kuma in kun ci gaba da yi mana rashin mutunci, kuna da ɗan takarar da shi ma ku ma shi kuke ƙauna, sai mu ma mu sa shi a gaba da mummunar addu'a, saboda mun gane mugun halinsa na yana rainan ku, na in ya samu abin da yake so zai dinga sa ku kuna cin mutuncin al'umma. Wannan shine saƙonmu da kuma ƙarshe.